Wannan yana daga cikin abin da yake damun dukkan da yawa daga cikin bayin Allah waɗanda suke neman shiriya zuwa ga Allah. Shine mutum zuciyarsa tana so ta shiryu, amma yana da wani laifi da ya zama masa ƙarfin ƙafa, ya kasa daina wannan laifin. Ya kasa daina wannan laifin. A iya bincike na dangane da mutane da yawa da matasa, an fi samun wannan akan abubuwa guda huɗu, ba sai na ambace su ba. Za ga mutum ya wannan abun ya tuba, ya yi da gaske har zai yi kuka, amma gobe in abun ya ɗan sake zagowa zai sake, ya sake fadawa a ciki, ya sake tuban. Idan ya zo damuwa ya shiga cikin la'uqsimu bin nafsin lawwama, ya ta zargin kansa me yasa. Wani ma har ya rantsuwa ya ɗauka wa kansa wani alkawari da ya fi ƙarfinsa, wai saboda yana so ya daina, amma kuma sai ya zo ya sake. To abubuwan da zan gaya maka ga su kamar haka. Abu na farko shine ka yarda da cewa har yanzu kana nan akan hanyar Allah, kuma kana nan ƙofa a buɗe take a wurinka. Kar ka yarda wannan damuwarka ta cewa ka sake aikatawa bayan ka tuba ya sa ka daina tuban. Ko ka ce bari ka tara yanzu sai an in sun ɗan yi yawa sai kai clearing ɗinsu sai a sake wani. Tunda jiya ma ka tuba, yau gashi ka sake. Farkon ƙofar da shaiɗan ke bi ke buɗe wa mutum a wannan shine mutum ya shiga cikin fa innahu min alamati shiqa. Shine mutum ya ce zai jira yanzu kan sai Allah ya shiryar da shi. To kar ka yarda ka sake tuba yau, jiya da kai ka tuba na jiyan, yau da ka sake ka tuba na yau ɗin. Wannan tuban naka idan Allah ya dubi zuciyarka ya ga na gaske ne, to ba za ka sake ba. In Allah ya yarda idan ka yi tuba, tuba na gaske, domin tuba idan Allah ya karɓe ta sosai, to ɗaya daga cikin amfaninta shine walam yusirru ala ma fa'alu. Ba za ka rena laifin ba. Ai in ka ɗan ga kaman simple, ai jiya an yafe mun, inna la ghafurur rahim, sai ka sake, to za ga laifin ya maka girma. Sannan abu na biyu kuma shine sai Allah ya shiryar da kai. Shiryar da kai da Allah zai yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi in shiryar da ku. Baka idan ka zo tuban, ka tuba har cikin zuciyarka kana kuka, kana neman ba wai iyawanka ba. Jiya da ka tuba kana gani kamar Allah da ba zan sake ba, kawai kana ji kai ma za ka yi ƙoƙari za a'a, ka rinka ɗaukawa cewa Allah ne kake so ya cire ka a cikin abu. To tubanka in ya zama na gaskiya, yana daga cikin abun da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a kansu, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. يبدل الله سيئاتهم حسنات bai tsaya akan cewa Allah zai goge laifin sai rubuta maka lada a wurin ba, a'a, zai canza halayenka munana su koma kyakkyawa. Kaga saboda Allah ya karɓi tuban, sai zan munanan laifin da kake nan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai ta zama yanzu kuma a madadin da yayi laifi yanzu aikin alheri zai yi a lokacin. To kayi tuba na gaskiya, ba a samu wannan sai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Na farko ka tuban da jiya kake yi yau ma ka tuba, amma ka tsaya ka auna wani irin tuba kake yi, me bambancin tuban yau da na jiya. Sannan wa amana, ka sa tare da yaƙinin imani da Allah, Allah ne zai iya cire ka, ba wayonka ba, ba dabaraka ba. Shi yasa kuskure ne ka ce na yi alkawarin saboda kar in ƙara laifi kaza bari yi abu kaza don ya zama mun ya hana ni. A'a, ka dogara ga Allah akan Allah ya hana ka a cikin zuciyarka. Na lura da cewa duk lokacin da na samu kuɗi sai na yi kaza, to Allah kar ka ƙara ban kuɗi. Wani haka zai yi, wannan kuskure ne ai. Allah ba ni kuɗi in yi alheri a madadin in yi sharri, shikenan. Ha, to in Allah ya hana ka kuɗin, kai kuma Da da kuɗin kake saɓo, sai yanzu kuma Allah ya hana kuɗin, sai ka yi saɓon talauci kuma. Sai zama da saɓon mai kuɗi da saɓon talaka, wane ne ya fi asara? Saboda haka abu na farko shine ka yi tuba na gaske. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Abu na biyu da yake taimaka maka shine yawan ayyuka na alheri waɗanda za su cike gurbin inda kake laifin. Shi yasa ya ce illa man taba wa me wa amana kuma me wa amila salihan. Kaga taba tuban, amana ya zama shi ya haɗe tuban saboda imani da jin tsoron Allah da gaske, sannan wa amila amalan salihan, sai ka riƙa aiki nagari waɗanda in akwai aiki nagari a ba za samu daman kuma da za a yi sabo ba. Ai sabo yana bukatan time, to time ɗinka ka cike shi akan aiki nagari. Ka lura duk lokacin da ka je aikata sabo, to lokacin fa baka cikin masallaci. Duk lokacin da ka je ka yi sabo, lokacin fa baka wurin wa'azi. Haka ne? Duk lokacin da ka faɗi mummunan magana, lokacin fa baka zikiri. Kuna fahimta da kyau? Ha, to ka riƙa yin waɗannan mana, sai zama a madadin time ɗin da za ka samu kai laifin, yanzu kuma wa amila amalan salihan, shine ma'anan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Haka duk wanda yake so ya tuba da gaske, ya ƙara aikin alheri. Abu na huɗu da yake taimakawa shine aikin laifin da kake yi, ka yi ƙoƙarin gano menene sababin da ya sa kake yi. A musulunci duk abin da Allah ya haramta akwai alternative ɗinsa cikin abin da Allah ya halatta. Kuna fahimta? To ka yi ƙoƙarin ƙara nema cikin abin da Allah ya halatta. Duk aikin laifin da kake aikatawa a yanzu, duk saƙon da kike aikatawa a yau ko a jiya, la taqnatu min rahmatillah, kar ka cire tsammani, kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Lokaci yayi da zuciyarka za ta nutsu ta koma ga Allah, wallahi Allah zai karɓe ka. Matuƙar ranar da za ka yi first night ɗinka bai zo ba a lahira, matuƙar kana da dama baka ga mala'ika ba, wallahi kana da dama ka zo kuma Allah zai karɓe ka. Ya ƴan uwana, mu koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Mu koma zuwa ga Ubangijinmu, mu miƙa wuya gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa a buɗe take a koyaushe, bai taɓa rufe ta, bai taɓa rufe wannan ƙofa ba ta karɓar tuba. Kuma wallahi har yanzu ƙofar nan tana buɗe, kuma Allah ba zai rufe ta ba sai ranar da rana ta fito daga mafaɗarta. Saboda haka wannan shelantawa ce ta nasiha daga zuciyata a matsayina na mai rauni cikin waɗanda suke neman shirya daga Allah, nake miƙa ta gare ku ‘yan uwana. Kowa daga cikinku ya biyo mu a wannan tafarki na neman hanyar Allah, saboda mu kama wannan hanya mu samu tsira a wurin Allah. Ina mana addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane kurakuranmu da kanmu mu gyara, kar mu kai ga lokacin da Allah zai titsiya mu a kansu. Ina roƙo wa kaina da ku, abubuwan da muka aikata na ta'asa a cikin dare da rana, a cikin sani da jahilci, a cikin ganganci da kuskure, a ɓoye da bayyane, Allah Ubangiji ya gafarta mana na baya. Allah ya ba mu dama da za mu gane kurakuranmu mu gyara su, mu zama nagartattun bayin Allah waɗanda zukatansu suke cike da imani da yarda da Allah, da farin ciki da karɓar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta musu na rayuwa, kuma waɗanda za su samu sauƙi a ranar mutuwa, su samu sauƙi a kwanciyar kabari, su samu sauƙi a ranar hisabi, su samu zama cikin waɗanda Allah zai shelanta musu: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.